To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da ke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, inda mukan gayyato 'yan jarida masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, a dakace mu. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna, gwamnatin tarayya tare da wasu jihohi a arewacin ƙasar nan waɗanda suka hada da jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Plateau da sauran wasu sun rufe makarantun firamare da sakandare sakamakon rashin tsaro da ke ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya, wanda ya yi sanadiyar sace 'yan makaranta da malamai da dama a makon da ya gabata. Gwamnatin Najeriya da waɗannan jihohi sun ɗauki wannan mataki ne a matsayin rigakafi daga matsalar tsaro da ta zama ruwan dare a yankin na arewacin Najeriya. Wane tsokaci da sharhi masu nazari za su yi kan wannan mataki da wasu jihohi suka ɗauka na rufe makarantu? Muna tafe da ƙarin bayani. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugaban 'yan sandan Najeriya da ya janye duk wani ɗan sanda da ke tsaron wani babban mutum a faɗin ƙasar, ya kuma mayar da su kan aikin su na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma kamar yadda dokan ƙasa ya tanadar. Shugaban ya ƙara da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da yake buƙatar kariya yana iya neman jami'ai da za su kare shi daga jami'ai masu kariyar farin hula, wato civil defense. Shin ko ya masu sharhi suke kallon tasirin wannan umarni da shugaban ƙasar Najeriya ya ba da domin inganta tsaro a faɗin ƙasar? Muna tafe da ƙarin bayani. Rundunar sojojin Najeriya ta ce barin al'umma su kare kansu na ɗaya daga cikin dalilan da ke ƙara ruruta wutar rashin tsaro da ke addabar jihar Plateau da ma wasu jihohi a Najeriya. Babban darakta mai kula da hulɗa a tsakanin sojoji da fararen hula, Major General M.A. Dagi, ne ya bayyana haka, inda ya ce irin wannan tsari bai taɓa haifar da ɗa mai ido ba wajen magance rikice-rikice. General ɗin ya ce hakan na janyo hare-haren ramuwar gayya a tsakanin masu rikici, ya kuma ƙara da cewa dole sai an karɓe makaman da ke hannun masu rikici matuƙar ana buƙatar zaman lafiya mai ɗorewa. Wane ƙarin bayani masu nazari za su yi akan wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Daga cikin malamai da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim, babban malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Akwai Dr. Bashir Ibrahim Kofi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. A to bari fara da kai, Farfesa Muktar Alkasim, yaya kake kallon matakin rufe makarantu wanda wasu gwamnoni a ƙasar nan suka ƙaddamar tun bayan sace ɗaliban jihar Kebbi da kuma jihar Neja?
To alhamdulillah, Malam Abdulrashidu, ka san satin da ya gabata a arewa ta ga tashin hankali. Akwai waiwaye da baya na wa'annan 'yan ta'addar da aka samu wa'anda suka sace ɗalibai a garuruwa daban-daban. Ciki wanda ya fi jawo hankali shine wanda abin da ya faru a jihar Kebbi, wanda 'yan ta'adda suka je suka ɗauke ɗalibai 'yan makaranta wanda har yanzu suna hannun 'yan ta'addan. A sannan akwai abin da ya faru jihar Niger da jihar Kwara. Dukkan su ɗalibai ne aka je a kwasa kuma an tafi da su, kuma har yanzu ana yunkurin a ga yadda za a ceto su. A halin yanzu bayanai yadda suke nuna, bacin wannan abu ya faru an samu tashin hankali kuma mutane sun nuna ɓacin ransu da rashin jin daɗin su, wanda ya sanya maganar da ake take yanke ita gwamnatin tarayya Ita kanta ta rufe makarantar da ke gare ta, wannan makarantu da ake cewa Unity Schools, makarantun nan wanda ke kawo haɗin kan ƙasa, wanda daman gwamnatin Najeriya tana da wajen sakandare guda 47, wanda take ta ce da an rufe su saboda a tashin hankali ya faru a Kwara, ya zo Kebbi, ya dawo Niger, ba a san ina zai iya faruwa ba. Kaga wa'annan FGCs ɗin nan wajen 47, ta kanta gwamnatin tarayya nata ne ta ce a kulle su, yara su koma gida. A sannan kuma akwai jiha ɗaya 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 har guda takwas wanda a halin yanzu sun kulle makarantunsu. Kamar yadda ka ambata, akwai Katsina, akwai ita jihar Kebbi ɗin, akwai ita jihar Niger ɗin, akwai ta Kwara, akwai Bauchi, akwai jihar Plateau, jiha dai takwas wanda sun kulle makaranta. To ni na kalli abin ta ɓangare guda biyu. Ɓangaren farko, tun da Allah Ubangiji ya sanya gwamnati dai ƙarara ta gaza game da yin abin da aka zaɓe ta don shi, wata kan tabbatar da tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu, to ɗaukar proactive measures irin wannan ɗaukar matakin da ta yi, amma a mahanga ta rauni, abu ne mai kyau. A yi sauri a rufe makarantun nan, tun da gwamnati ba ta da yadda za ta yi, a yi sauri a rufe, tun da ga nan sun yi wannan waiwai da bayan maganin Allah ya sauƙi kada a fara. Saboda haka rufe wai abu ne mai kyau, tunda gwamnati ta nuna ƙarara ba za ta iya kare wa'annan ɗalibai ba da halin da ake ciki, dukkan da uwa uban kuɗi da gwamnatin Najeriya take kashewa. Ai akwai wani program da suka ce da suke kira Safe School Program. Watakan wani tun da aka samu wannan matsalar ta rashin tsaro da ake attacking makarantu, ka san dama attacking makarantu yanzu ya zama ba bakon abu ba. An yi shi iri daban-daban daban daga 2015, kai tun lokacin Chibok har zuwa yanzu an yi shi kala daban-daban. Gwamnatocin da suka wuce sun zo da wani initiative na Safe the School Program, wanda kuma dukiya ce ake zubawa wai domin tsaron makarantun, amma kuma ba a ganin shi. To kaga ta wannan ɓangaren cewa su sauri su rufe ka da kama 'ya'yan mutane har sai abin an ga abin da kuma gaba ta yi, abu ne mai kyau. Amma ta ɓangaren rauni, wannan ba haka aka so ba, da ake cewa ƙanin miji ya fi miji kyau.
Miji kyau.
Ɓangare na biyu, Abdulrashidu, in ka duba babban tarnaƙi ne da koma baya kan ci gaban Najeriya da halin da muke ciki. Kuma wannan attack ɗin da aka yi ma makarantu ya ƙara nuna girman wannan matsalar da take faruwa a Najeriya, yana kuma ƙara exposing girman raunin da watakan shugabannin Najeriya da ke da Allah ya ba amana su tabbatar da tsaron rayuka da dukiya suke da shi. Kakka manta yanzu ga yaran Najeriya ta kasance har wani shugaban ƙasa na wata ƙasa, Amerika, ya riƙa amfani da kalmomin zagi. Yana cewa Najeriya is a disgrace country. Yana zagin mu, yana zagin shugabanninmu cewa ana kashe mutane ba a komi. Kuma daman an riga an bari ɗan zaki ne ya riga ya girma. An daɗe ana bayanan cewa a wannan abin a yi matuƙar hanci kafin abin ya kawo irin wannan lokaci. Wata idan ka tsaya ka duba wannan rufe makarantun da aka yi, ai ba shine na farko ba. Idan muka ɗauki jihar Katsina da jihar Zamfara da ke fama da wannan tashin hankalin, ɗaruruwan makarantun primary da secondary school ne a rufe sama da shekaru da suka wuce. An sha hitowa da wannan jadawali, an sha hitowa da ƙididdigan makarantun da ba a makaranta. Duka waɗannan ƙananan hukumomin da ke fama, wanda ake cewa front line local governments ɗin nan, da daɗewa in ka je ƙauyukansu da makarantunsu na primary da secondary daman kulle suke. 'Yan waɗanda suka rage ɗin ne yanzu kuma shine ake ƙoƙarin a ruguza. Duk lokaci shi daman abin da ya kamata a sani shine matakin ci gaba da ɗaukaka kowace irin ƙasa shine zaman lafiya. In akwai zaman lafiya sannan ake samun ilimi, in akwai zaman lafiya sannan ake samun walwala, sai akwai zaman lafiya sannan za a samu ƙaruwar arziki da tattalin arziki. Amma in babu zaman lafiya, ɗaya bayan ɗaya sai ya rusa, sai ya wargaza komai. Yanzu kaga wannan rashin zaman lafiya a shekara 5 kawai, mu ɗauki daga shekara 5 da suka wuce zuwa yanzu, idan kaga koma baya da tarnaƙin da ya yi ma ci gabanmu, ilimin, harkar ilimi da yaranmu yana da yawa. Akwai yara da dama wa'anda har sai da aka yi merging ɗin watakan sessions, school sessions, saboda makarantu an rufe su da yawa. Admission sai dai kai na shekara 2. Akwai yara da dama wa'anda daman afa feratan ake ilimin, amma saboda matsalar tsaron iyayen sun haƙura ma da al'amarin ilimin, sun ce a zo a zanna. High level na drop out yana ɗaya daga cikin consequences na wannan rashin tsaro ɗin. Barace-barace yana ɗaya daga cikin consequences na rashin tsaro da rufe makarantu.
Crime, watakan ta'addanci da ake samu na cikin gari da kwacen waya da satar mashin da duk yana ɗaya daga cikin consequences ɗin makarantunmu ba su functioning. Matashi baka engaging ɗin shi ba, yana yawo bisa titi, sai tashin hankali sai ya lunku, sai ya ƙaru. To ko shakka babu, muna son mu yi amfani da wannan dama mai kira da babban murya cewa matsalar tsaron Najeriya ta kai makura, ta kai inta hadda ya kamata a samu shugabanni nagari wa'anda za su yi abin da ya dace, wa'anda za su taka su karya, wa'anda za su yi duk abin da abu mai yiwuwa domin a kawo ba a yi ma'atuka hanci, a kai wannan al'amarin ƙarshe, ba don ba mu iyawa ba, ba don ba mu da arzikin ba, ba don ba a da ƙarfin ikon ba, a'a, saboda san ran wasu da rashin kishin ƙasa. Najeriya ba a kishinta. Shugabanni wa'anda Allah ya ba madafan iko da talakan ma ba ya san ƙasar, ba ita ke gaban shi ba. Kullum abin da shugabanni wa'anda aka zaɓa ko wa'anda ke da madafan iko da ma'aikatan gwamnati wa'anda suka kai inda gwamnati ke aje ajanta, kullum ya za a yi su ci cika gabansu da dukiyar al'umma, su je su ɗibi dukiyar da ba su buƙata to the detriment of talaka. Talaka na cikin tashin hankali da bala'i. To kaga kenan yanzu wannan lokaci ne yayi da ya kamata a ce babu wani excuse ɗin da shugabanni za su ba da. Duk shugaban da ke iya tabbatar da tsaro ya tsaya ya tabbatar da tsaro kuma ya ci gaba da aiki shi. Wanda bai iyawa, ko dai ya sauka ko kuma al'umma in aka zo a sauke shi. Shi kai su jami'an tsaron nan baki ɗayansu, baki ɗaya wanda aka ba alhaki, ya kamata gwamnati, shugaban ƙasa ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki game da su. Duk wani jami'an tsaron da ke iya yin aikin shi da ya kamata, tun daga na soja, na ɗan sanda, na farar kaya, na wani abu, ko dai su yi aikin su yadda ya kamata ko kuma su tai su ba mutane wuri, gwamnati ta sallame su. Akwai gwarazan jami'ai waɗanda suna nan sassaƙe, akwai matasan jami'an tsaro waɗanda ke da kishin ƙasa, a ɗago su a kawo su don su kama a zo a yi wannan aikin. Amma wannan ci baya da ƙasƙanci da Najeriya take fuskanta tun daga cikin gida har cikin kuma duniya, ya kai ana zagin mu, ya kamata a ce ya zo ƙarshe.
Na Dr. Sama'ila Balarabe, a jihar Katsina an sha ganin shugabannin ƙananan hukumomi suna jagorantar sulhu da 'yan bindiga, musamman ƙananan hukumomi da ke fama da matsalar tsaro. A iya cewa wanka baya biyan kuɗin sabulu kenan, tunda har ta kai ga gwamnati ta ɗauka wannan mataki na rufe makarantu.
To, kamar yadda muka sha faɗi cewa ita harkar tsaron nan, ko an ƙi ko an so, sai a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Masu sharhi da nazari suna da ra'ayin cewa ana iya ɗaukar mataki na sulhu. Ɗaya shi kenan wanda ake cewa non-kinetic measure. A ga wani matakai kamata a ɗauka domin a samu zama da masu kai haren nan, a ji kokensu, a zauna lahiya, a samu a kwanciyar hankali. A wani ɓangaren kuma ana ganin cewa dole sai an ɗauki mataki na ko ba sani ba sabo, wata kinetic measure kenan, a je a yaƙe su yadda ya kamata. To, kamar yadda ka tambaye ni, zan fara magana kamar ga batun shi sulhun da ka tambaye ni. Ban mantawa, ina ga a sati ko mako 2 suka wuce mu yi magana kan sulhun nan. A musulunci sulhu alkhairi ne, mun san muhimmancin sulhu, amma dai sulhun nan bai haifar da ido ba, saboda akwai ka'idoji da aka shimfiɗa na yin sulhu. Abdulrashidu, ban taɓa ganin za a sulhu ba tsaye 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 cikin mintoci. In sulhun gaskiya ne, sai an zauna an ɗauki kwanaki ko watanni masu tsawo a tsara tajwidi ko kuma taswira ko kuma wani program, taswira na tafiyar da shi wannan sulhu. Ya zamanto duk wanda abin ya shafa an sanya cikin wannan sulhu, da su masu kai harin nan, da wanda ake kai ma hari, da gwamnati, da duk mai ruwa tsaki, a ce an sanar da shi, kuma jama'a sun aminta, an yi tsari wanda kowa zai zo a zauna da shi, a ji korafin kowa, a ji ina aka baro matsala, ina aka gano matsalai, wani matakai kamata a ɗauka, wa zai yafe, wa ke bai zai yafe ba, me gwamnati za ta yi, dole abu su da ya kamata yi a Bashiru. Da ɗaya kenan. Abu na biyu, babbar tafiyar sulhu ita ce gwamnati. Amma sai aka waye gari aka ce ita gwamnati ta ce ita ba za ta yi sulhu ba, sulhu ma da ake ba gwamnati ake yi ba. Kuma abu mamaki, an ce ba gwamnati, amma kuma akwai ƙaramin gwamnati ce, akwai ƙananan hukumomi. Da ƙananan hukumomi da aka sulhu, mun gani cewa shugabanni sun je da su ake zama, ka akwai gwamnati kenan wurin. Saboda haka tunda gwamnati na ciki, to ya kamata a ce sulhun nan an yi shi yadda ya kamata. Amma sai ga maganar da muka yi ba a yi nisa ba, sai ga ta tabbata. Ai sulhun fa, sai aka waye gari masu kai har-haren suna tsallako ƙananan hukumomi da aka sulhu da su, suna zuwa wasu ƙananan hukumomi suna kai hari, kai har sun tsallaka jihar Kano. Sun kai hari a ƙaramar hukumar Shanono wajen sau biyu, wanda abin ya tada hankali, aka yi ta magana a kai. To haka kenan wannan in masulhun ne, abu ne mai kyau, amma ba a yi shi da ya kamata ba. Saboda haka ko za a yi sulhu, to sai an ɗauki shi da sahihin sulhu, holistic sulhu, wanda duk ƙa'idoji wanda ya kamata ya abi domin a samu zaman lafiya.
Wani ɓangaren kuma, ko da za a sulhun, dole kuma akwai cikin wanda suke yakan al'umma wanda za su ce ba sai da a yi sulhu da su. To kaga nan ya zama wajibi a tafiyar da harkar al'umma a shugabanci cewa duk wani ɗauki makami ya fanɗare, to haƙƙi na shugabanni su ma su bi shi duk inda ke su yaƙe shi domin a samu zaman lahiya. Abdulrashidu, Dr. Mutare da dogon magana game da wannan rashin tsaro da kuma abin da ya shafi ba makaranta. Wani sanin kowa ne, Katsina muna tarihi, ina ga ina daga cikin jihohin arewa na farko wanda aka fara ɗaukar ɗaliban makaranta a Kankara lokacin gwamna Malam Umaru, Malam Aminu Bello Masari na gwamnan Katsina. Najeriya ta tashi, hankali ya tashi a ga abin da aka yi daga aka an so yaran nan. Na yi tunanin tun daga wani lokacin Najeriya zai zama tarihi, ba dai a waye gari ba a ce wani ɗan ta'adda ya zo ya shiga makaranta, ya ɗauki 'yan makaranta da suna ya sace su. Na yi zaton wannan Safe School Program da aka kawo za a yi shi yadda ya kamata, ya kasance cewa ba dai ko da ɗan ta'adda zai je ya kama wani ba dai ɗalibi ba. Duk wasu shirye da ya kamata inda aka samu wata matsala a ce an ƙara inganta shirin saboda a shirin ko ta kwana, kada a waye gari a ce kuma an ƙara aikata wannan. Amma ga dukkan alamu wannan duk abin da aka yi ba a yi ba, sai ya ƙara buɗe ma dama cewa aka dinga ɗaukar ɗalibai. Kuma abu da ke kawo wannan cewa su ma 'yan ta'addan nan idan suka ga cewa ko sun samu ɗan rauni ko kuma sun ga cewa ana za a tunkari su na abin nan, sai su ƙara nuna suna da ƙarfi, su shigo su ga ya za a shigo, musamman in za su ɗauki wata mass abduction kenan wurin ɗalibai. Kuma ji muhimmancin ɗalibi yara, don saboda bayanai abin ke karanta suke zo mana cewa duk in suka ɗauki yaran ana ba su maƙudan kuɗaɗe kafin an so su. Ba zan manta ba, na karanta na gani, kuma har yanzu ban ga wanda ya karyata ba, cewa lokacin da aka ba da wani aka kama ɗalibai a Jangebe a jihar, ina ji Zamfara ne, ɗalibai sai an ce an ba da maƙudan kuɗaɗe sannan aka kasuwa na yaran nan. To kaga yanzu an ratso kenan, an samu ɗan break, wasu sun ce sun aje makamai. Alhamdulillah, mun ga a jiha karkamar kuma Jibiya an samu sauƙi, su Batsari an samu sauƙi, duk an samu sauƙi ɗin nan. Amma wasu kuma sai ganin cewa kila su abin da suke samu ya yi ƙasa, kaga sun bullo da wannan shiri kenan na zuwa su ɗauki wannan ɗalibai. To baya ga wannan abu, shi abin zai baka mamaki, ina so mutane mu ƙara gane cewa wannan abin kullum akwai lauje cikin abin da ke faruwa. Rahotanni suna gwada cewa a ko da yaushe kafin a zo a ɗauki yaran nan ana samun bayanan sirri. Yanzu haka gwamnan jihar Kebbi ya yi magana, ya ce don me jin sojoji za a jinye sojoji daga wannan makaranta ta Maga, ana ga wajen minti 30 kawo hari. Kaya kenan magana da ake cewa akwai wannan haɗin baki da ake na jami'an tsaro, cewa sun sani abin da ake yi, ko kuma kila akwai masu wata aniya mara kyau masu mara ma abin nan baya wanda mu san su ba, amma Allah ya san su kuma hukuma ta san su, ba ɗaukan mataki.
An jiyo ƙaramin ministan tsaro ma Muhammad Bello Matawalle ya ambaci cewa sun gano inda ɗaliban jihar Kebbi suke, amma tun bayan wannan furuci har yanzu ba a sake samun wani labari dangane da haka ba.
To abin dariya ne, abin dariya ne, amma mamaki a ce wai shugaban kasa ya aiko ministan tsaro wai Bello Matawalle wai ya dawo wai inda aka yi sata ya gano yara. To shi ministan tsaro soja ne? Minista ne kai ba shi zai aikin nan ba fa. Kuma dai wannan magana da ya mai aka biyo baya, mu abin so a tsarin tsaro, ko ya san a tsarin tsaro guda uku ne. Akwai kaza a proactive, wata ka a ɗauki matakai wani magance abin kamar da kafin ya faru, shine lokacin da aka ji bayanai a ɗauki duk matakan da ya kamata ɗauka a daƙile abin kada ya faru ba, shi da ake so. Sai in ma har ya faru, to lokacin da ke faruwa wani matakai aka ɗauka lokacin da, domin ai an ce an ɗauki wajen awa 2 ko 3 ana wannan operation din a wannan makarantar misali ta Maga, wani matakai aka ɗauka kan lokacin da ake aikata wannan tsaron, ba ɗauki matakin da ya kamata ɗauka ba. Sai kuma daga bayan da ake yanzu inda gaske ake, Abdulrashid, da yanayin da muke ciki na zamani da yadda aka so mu gaba, Turawa sun ce ba mu abin da bai kamata mu yi. Na yi zaton Najeriya tana da na'ura za ta haska inda yaran nan suke, duk abin da whatever it takes na cewa a je a kai hari, kuma a duk abin da ya kamata yi a ce yau an ga an tunkare su, an je an kwato yaran nan kuma a cin kwato su. Amma magana yi ina gama magana ce kawai tasu ta 'yan siyasa dan a ce ana aiki. To amma wannan duk ba shi ba ne ba. Wata abin da ke faruwa tsakanin da Allah, harkar Najeriya ta kai ƙololuwa wanda ake ce mafik, ta kai ƙololuwa da ya kamata daga wannan hawa tsakanin da Allah, to sai mu ce Allah ya sauke. Saboda haka wajibi ne gwamnati, harkar ilimi ba harkar wasa bace ba, harkar rayuwa ba harkar wasa bace ba. Dama shi ilimin Najeriya ma riga ya rauni, kuma dama idan ana so a kassara ƙasa ana fara da iliminta ne, a wulaƙanta iliminta. Ka kenan yanzu ilimin Najeriya zama cikin abin tsoro, an rufe makarantu, ko da kina Katsina ta ce za a koma makarantun community da private, gobe a koma a cikin jarabawa, amma dai kawo cikin tsoro za a je a yi wannan. To kaka manta kuma hatta ma manyan makarantu ta faɗa Katsina, an je Fudu ma an tsaki ɗalibai, mun sani. Gusau an je Federal University Gusau an tsaki ɗalibai, duk wannan yana faruwa. To yanzu aka sa ido kenan aka kasara noma, aka kasara aikin kasuwancin al'umma, haka za a waye gari a ce ba za a yi karatu kenan wurin. Ka kenan in ba ilimi, ba kasuwanci, ba noma, akwai kasa kenan wurin? Saboda haka babban kira da jawo hankali ga shugabanni, musamman shugabannin Najeriya da gwamnoni da shi shugaban kasa, jami'an tsaro, shine lokaci yayi da za a sake zama. Ƙaryar da ake ana aikin tsaro ya ta tsaro ya kamata yanzu ta kasance gaskiya.
Whatever it takes, duk abin da za a kashe, duk abin da za a yi na gaskiya, a yi declaring ko kuma a kaddamar da ko ta ɓaci, state of emergency a harkar tsaron Najeriya. A sa lokaci, wata lokaci, wani lokaci, wa'adi wanda ake ganin cewa za a samu nasara kuma za a fara samun nasara, domin a kowa ya ga cewa ana aiki yaƙi da rashin tsaron Najeriya. Amma in ba haka ba, tsakanin da Allah muna cikin garari, kuma ba abin da za mu iya yi, iyaka kawai mu dogara ga su shugabanninmu da shugabanninmu da Allah ya ɗora mu nauyi, wanda su ne suka za su kare mu, suka rantse da constitution cewa za su kare rayuwarmu da dukiyoyinmu domin a samu cigaban ƙasa. Ubangiji Allah ya ba su iko aikata daidai, mu kuma ci gaba da Allah hidda mu cikin wannan yanayi da muka samu kanmu na tashin hankali, rashin tsaro da kuma rashin sanin inda gaban mu yake.
Na'am. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan sace ɗaliban jihar Kebbi ya tura shi a jihar Kebbi ya je ya tare a can har sai an kwato waɗannan ɗalibai da aka sace. A kana ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido?
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Ni gaskiya a gani na, Bashir, wannan ba zai haifa ɗa mai ido ba, bisa dalilai na cewa wato in ka lura yanzu mu arewa sai mu ce an ci mu da yaƙi. An ci mu da yaƙi, sai dai mu tashi mu yi haɓasa, mu yi addu'a, kuma mu sama ma kanmu mafita a Najeriya. Abin da ya sa na ce haka shine ta ɓangaren ilimi, duk al'ummar da ka kassara iliminta, to kamar ka kassara wannan al'umma gaba ɗaya. To mu in ka ɗauka a arewacin Najeriya, tun lokacin da wato waɗannan mutanen masu riƙe da bindigun nan suka gano wato hanyar cewa in aka taɓa ɗalibai shine ake taɓa tashin hankalin ba gwamnatin Najeriya kaɗai ba, ta duniya. Suka ɗanɗana suka ji daɗi, sai suka ci gaba da yi, kuma gwamnati ta Najeriya da duk wata wadda ya kamata ta ba da goyon baya domin a hana wannan abin ya zo ya gagara. Lokacin da aka yi na 'yan matan Chibok, kafin a ɗauki 'yan matan Chibok an ɗauki mutane da dama, an kashe mutane da dama a yaƙi da ake da Boko Haram, amma hankali bai tashi ba, wato duniya bata maido kanta wajenmu ba sai lokacin da aka ce an ɗauki 'yan matan Chibok. Da ɗauke 'yan matan Chibok hankali ya tashi, an ɗauki 'yan makaranta. 'Yan ta'addan nan suka gano cewa ashe in aka taɓa 'yan makaranta nan ne ake nuna gazawar gwamnati, wato daga nan sai aka yi na Dapchi. Da aka yi na Dapchi sai aka dawo sai aka je Zamfara. In za mu tuna, Zamfara an ɗauki 'yan Jangebe, kuma aka zo aka ɗauki na Maru. Bayan nan aka zo aka ɗauki na Kankara a jihar Katsina. Bayan nan aka tafi Kaduna na wata makarantar Kiristoci wadda ba iya tuna sunanta yanzu, ita ma aka je aka ɗauka. Haka aka ringa ashe sai suka gano cewa da ka taɓa makaranta to lokacin ne hankali yake tashi. To abin da ke da kwai yanzu a ilimin da muke fama da shi a arewa, wanda dama yaya in kai comparing ilimin arewan da na kudu, yaranmu suke, ya ake fama tun daga cin WAEC da NECO, tun daga shiga universities, tun daga graduation din, tun daga samun aiki a wurin gwamnati ma in sun yi graduating din, yaya margin din yake tsakanin arewa da kudu? Baka haɗawa, yan kudu sun fi mu nesa ba kusa ba. To dama ƙoƙari muke wai mu ga mun yi bridging wannan gap din. To sai aka zo da wannan illar ta yi ma ilimi. Shi yasa kaga yanzu ga yaran mu nan, dama da an zo sai a dan taba makarantun, sai a ce to shikenan a rufe, sai a rufe, sai yaran mu su dawo gida. In suka dawo gida, wato ba su iya, iyaye da 'ya'yan ba su iya maintaining ɗin kansu. Sai kaga, sorry, iyaye sun shiga cikin wato taraddadi, sai 'ya'ya su shiga cikin 'yan ɗauke-ɗauke da wasu abubuwa masu kamar haka. To wannan yake nuna maka an kassara ilimi, kuma arewa an gama da ita, an ci ta da yaƙi ta wannan ɓangaren. Yanzu ka duba tsoron da aka sanya, lokaci ɗaya aka kai attack a Niger, aka kai a Kebbi, aka kai a Kwara. To sai ake tunanin za a kai ma wasu daga nan sauran jihohin gaba ɗaya. Yanzu kalli da harkar ilimi ta koma a Najeriya. So saboda haka shi yasa ce ta nan ɓangaren an ci mu da yaƙi. Ka dawo ta ɓangaren noma ɗin, yanzu ka duba ya koma duk tun ka ɗauko tun daga ita arewa, ƙarshen arewa, that is daga Borno ta ɓangaren gabas, ka dangane da Sokoto da Kebbi ta ɓangaren yamma, ka shiga cikin jihohin Katsina, Zamfara, wato da Kaduna da Niger da ita hatta wani ɓangare na Kano, yanzu an riga an dasa ma mutane tsoron yin noma saboda za su je gona a ɗauke su. Kwanan nan rahotanni suka riƙa fitowa cewa mutane za su yi noma sai sun biya kuɗi su je gona. In amfanin ya nuna sai sun biya kuɗi sannan su ɗiba. In ba su biya kuɗi ba, zuwa ake ma ana sa ma gonar wuta. To kaga ta ɓangaren abincin da muke alfahari shi, muke takama da shi a arewacin Najeriya, wanda shine abin alfaharinmu, noma da kiwo, an kassara wannan ɓangaren shi ma. Sai ka dawo na dukiya da muke ƙoƙari. To ina maganar dukiya?
An kama mutane, an yi kidnapping ɗinsu, kun sai da mota, kun sai da gona, kun sai da shanunku, kun sai da duk wani abu da kuke takama da shi, kun kai ma 'yan ta'adda kuɗin a cikin daji, sannan aka sako muku 'yan uwa, kun kwashe dukiyarku kun kai. Shanun da muke magana na cewa arewa noma da kiwo ne, kiwon yanzu an kwashe shanun an kai cikin daji, an yi rustling ɗinsu an aje, an hana mu zaman lafiya a arewa. Shi yasa nace ta nan ɓangaren an ci mu da yaƙi. Sannan shugaban ƙasa ai dubara yi mana, aka ɗauki ministan tsaro babba da ministan tsaro ƙarami duka aka ba 'yan arewa, ɗaya daga Jigawa, ɗaya daga Zamfara. Gashi nan ku je ku taimaki 'yan uwanku. Daga lokacin da suka hau waɗannan mukaman, shin wai rashin tsaro a wannan yankin karuwa ya ko raguwa? Me zai haifar yanzu ka ɗauki ministan tsaro ka kai shi wata jiha ka ce gashi kana son ya samu maka da tsaro? Ba soja ba ne, kamar yadda Dr. Muktar ya faɗa, kuma haka da Ismail Bala ya faɗa cewa balantana ya shiga cikin daji ya yaƙi. Ba dubaru ya koya na harkar tsaro ba kamar yadda sojojin suke. To me zai yi a gurin? Sai dai ya riƙa rahoton shugaban kasa ko a ba 'yan ta'adda tsoro. Wannan ya nuna, ka gane, wato wani abu ne muka faɗo da cewa lallai arewa, wallahi da gwamnoninmu da shugabanninmu na sanatoci da House of Reps da ministoci da duk wani wanda yake faɗa a ji kuma yake iya yi, to wallahi ya kamata a zo a kalli wannan yankin na arewa. In ba haka ba, to abin da aka sanyo mu a gaba da shi na cewa ana son a kassara arewa, ana son a raba Najeriya, ana son a yi wannan, shi yasa zaka ga rikicin wannan ya bullo, wannan ya bullo. Yau Kiristocin arewa su kai kara su ce ana zalunta su, America ce za ta zo ta ɗaukar musu fansa. Yau a ce kidnappers sun zo sun yi kidnapping, yau a ce ga ƙasar wrestling, yau a ce faɗa tsakanin manoma da makiyaya, faɗan kabilanci gashi nan muna gani irin su Benue da Plateau da sauransu, faɗa tsakanin wato duka gaba ɗaya in ka kalla arewan gaba ɗaya aka sanyo a gaba, wato ake son sai an kasara ta zuwa ƙarshe. Shi ya sanya ni na ganin wato gwamnoninmu da duk wani masu faɗa aji, dawowa ya kamata a yi a baje ta a faifai, Abdulrashid. A baje a faifai, a kirawo duk wani masani wanda zai iya taimaka akan samun mu arewa mafita. Wallahi a zo a samu arewa mafitan nan. In ba haka ba kuwa, kaga waɗannan yaran da wannan rashin tsaron ya koro daga ƙauyuka da dazuzzukan nan inda da suke karatu, kamar yadda magana da muke kenan na rufe makarantu, da can suke karatu fa, ba su san birni ba. Yaro zai tafi gona ya dawo ya tafi makaranta, ko ya tafi makaranta ya dawo ya tafi gona, ba abin da ya sha mashi kai da abin da yake faruwa a birni. Amma aka koro iyayen shi, aka koro wato yan uwan shi, shi ma aka koro shi saboda rashin tsaro, ya baro ƙauyen nan inda za a iya dafa mashi tuwo ya ci hankali kwance, ya kwana cikin bukka hankali kwance, bai san rayuwar birni ba, bantana ya saba da ita. Yanzu aka koro su suka dawo birni. Duk titin da ke arewacin nan da muka zano, ba Katsina kawai ba, ka je Kebbi, ka je Sokoto, ka je Zamfara, duk titunan da ke cikin manyan biranen nan na Gusau da birnin Kebbi da Katsina da sauransu, zaka iske cewa cike sake da mata jawarawa da 'yan gudun hijira da yara ƙanana da matasa da magidanta. Wallahi tallahi, ko gobe, ko ce gobe, Allah ya san gobe, ko yau ɗin nan zaka iske, na san wuraren da zaka iske bakin shaguna ne, bakin titi, inda mata da yara 'yan gudun hijira suke kwanciya, in gari ya waye su nannaɗe tsummansu su sa cikin buhu su fita yawon bara, yawon abin da za su ci. Waɗannan yaran su ne fa suke kallon ana wucewa da yara ana kai su private school. Su ne fa suke zuwa bakin makarantu na private school da kuma makarantun birane suna zaunawa, in yara sun ci abinci sun rage su basu. Su ba su samu ilimi ba, ga wasu na samun ilimi. Su ne fa yaran da muke hantara, muke cewa ku ce ku ba mu wuri in sun zo yi mana bara. Suna kallo muna ci muna sha, kuma suna kallon manyan motoci na wucewa da 'ya'yan manya a jiki. Waɗannan yaran su ne fa za su taso a irin wannan yanayin a cikinmu. Kuma kai nazarin cewa nan da shekara 10 idan ba mu ɗauki mataki a arewa ba, kana tunanin cewa waɗannan yaran ba za su zama mana ƙarfen ƙafa na insecurity da ake fama da shi ba ma sai an linka shi? Wallahi dole ne mu ɗauki mataki, mu zo mu ga meye mafita ga al'ummanmu, ga 'ya'yanmu, ga yankinmu, ga nomanmu, ga rashin tsaronmu, ga iliminmu, ga tattalin arzikinmu da duk abin da ya danganci arewa, domin mu samu mafita. In ba haka ba, wallahi duk yadda muke tunanin abin nan, duk yadda kake tunanin kai kana da wato irin mota mai bulletproof, ko kana da gida wanda ka zagaye da katanga da waya, ko kai 'ya'yanka ba nan suke karatu ba, wallahi waɗannan yaran da muka yi neglecting su za su addabe mu, su addabi 'ya'yanmu, su addabi mazauninmu. Ba fata muke ba, Allah ya kawo mana mafita, amma ba mu fata haka ya faru a yankinmu. Amma Allah ya kawo mana mafita, kuma mu zauna mu yi kan karatun ta natsu, mu an baje a faifai, mu samu maka mafita domin mu samu rayuwa mai inganci. Allah ya sa mu dace.
Amin. A Farfesa Muktar Alkasim, wani tsokaci za ka yi dangane da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Na janye 'yan sanda daga manyan jami'an gwamnati, inda ya ce duk wani jami'in gwamnati da ke buƙatar kariya to ya tuntuɓi jami'an tsaro na civil defense domin samun kariya.
Na ji bayanin da ya yi jiya, saboda ya tattauna da su shugabannin jami'an tsaro na Najeriya baki ɗaya, da 'yan sandan da sojoji da sauransu. A zaman da aka yi nan ne ya ba da wannan umarnin cewa duka 'yan sandan da ke tsaron manya-manyan Najeriya, musamman 'yan siyasa da attajirai da 'yan kasuwa, cewa a janye su, su koma su dawo su yi aikin da ya kamata. Amma Abdulrashid, abin da ya sanya wannan abin bai ɗauke mai ɗaɗa da ƙasa ba, saboda mun san an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Wannan ba shine karo na farko da wani shugaban Najeriya ko kuma shugaban 'yan sandan Najeriya ke irin wannan maganar ba. Lokacin Buhari ina ga akwai watakan inspector generals da yawa da lokacin shi wajen guda huɗu sun ba da irin wannan umarnin, shi ma ya ba da da kanshi. Kuma shi kanshi Bola Ahmad Tinubu yana hawa ya ba da wannan umarnin, amma an taɓa bin umarnin? Ba a taɓa bin umarnin ba cewa 'yan sanda su baro wa'annan aikin da suke na tsaron wasu mutane. Yanzu abin alal misali, Abdulrashidu, yanzu matar gwamna kuma wani irin gwamna ne, ai kaga ba zaɓaɓɓa ba ce ko ba zaɓa ta kai ba, amma ka je ka iske ɗan sanda nawa idan matar gwamna ta hito, kowace iri ce, convoy ɗinta ɗan sanda nawa ke cikin ta? Kana iske katon ɗan sanda iri sa, kana isa guda 10 zuwa sama, karanci 10 zuwa sama suna tsaron matar gwamna, haka matar shugaban majalisar dattawa da na kuma speaker da sauransu. Abdulrashid, mun sha faɗa a ire-iren wa'annan programs ɗin ba ɗaya ba biyu ba. Najeriya yanzu muna maganar muna da mutanen da suka kai miliyan 230 zuwa 250 a kiyasi kenan, mutum miliyan 230 zuwa 250. Amma ina son in gaya maka har yanzu 'yan sandan Najeriya ba su kai 400,000 ba. 400,000 suna nan tsakanin 370,000 zuwa 380,000, ba su kai 400,000 ba. Kwanan nan na ji labarin an ce shi Bola Ahmad Tinubu ɗin, shugaban Najeriya, ya ba da umarnin a ɗauki ƙarin 30,000, wanda kuma 30,000 ɗin nan sai kagar da za a ɗauke su da gingimin da za su yi da hayanai da za a yi, Allah kaɗai ya sani kafin a ɗauka. Abun bakin ciki da takaici, ƙiyasi ya nuna cewa cikin 370,000 ɗin nan da ke gare mu zuwa 380, wajen ɗan sanda 100,000, ɗan sanda 100,000 yana tsaron waɗannan mutanen da ake magana, waɗannan ɗaiɗaikun 'yan siyasan wanda dukkansu a baki ɗaya ba su kai 5,000 ba a Najeriya. Ɗan sanda 100,000 yana can yana boyi-boyi gidan 'yan majalisu, gidan sanatoci, gidan gwamnoni, gidan kwamishinoni, gidan masu kuɗi, manyan masu kuɗi da 'yan kasuwa. Ɗan sanda 100,000 ka ɗauke shi ya ba aikin shi, aikin boyi-boyi. Ka riƙa ganin abin kunya da takaici, ɗan sanda ya riko jakkai wanda yake tsaro, ɗan sanda na sanya mashi takalmi, an gani a Najeriya yana goge mashi takalmi, ɗan sanda ya ɗora ya ɗauka mashi lema cikin rana ko cikin wannan aikin boyi-boyi. To wace irin al'umma ce wannan? Kuma kowa ya sani, su shugabannin sun san abin da ke faruwa. Ko shakka babu, da a ce wannan magana da shugaba Bola Ahmad Tinubu yayi ya kamata ta wuce kawai faɗin baki kamar yadda suka saba faɗi da baki. A'a, sai an ɗauko da gaske ake. Shi sanya na ce sai an yi da gaske ake yi. Shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya wannan magana na cewa ai withdrawing waɗannan 'yan sandan, sai kuma a matsayin shi na shugaba sai ya faɗi hukuncin wanda bai bi wannan umarnin ba. Shugaba Ahmad Bola Ahmad Tinubu nan da ake rantsar da shi a rana, a cikin runhar da ake rantsar da shi, yayi jumla ƙwaya ɗaya sai da ta girgiza Najeriya har abada, kuma ta tafi kenan. Ya ce na cire subsidy, na cire tallafin man fetur. Tun da ya wannan magana a matsayin shi na shugaban kasa, ta tafi kenan har abada. To amma yanzu da ya ce haka, ya ce duk wanda kuma aka kama bai bi wannan umarnin ba, ɗan sandan da aka gani bayan wani ko wata saboda yana ɗan siyasa ko yana mai kuɗi ko yana kaza, ga hukuncin shi shugaban kasa, kuma sannan a sanya ido a yi. Saboda haka lokaci ya yi da wannan matakin yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka maido ɗan sanda 100,000, kai withdrawing ɗin shi daga cikin waɗannan ɗaiɗaikun mutanen daga cikin mu, ka dawo da su su zo su yi aikin su yadda ya kamata na tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, ka bankaɗa su bisa hanyoyi, ka bankaɗa su a ƙauyuka. Yanzu ka je ƙananan hukumomin, ka je ka iske, yanzu ka je Kurfi, ƙaramar hukumar da dokta ya fito, ka je ka iske all in all Kurfi Local Government ɗan sanda ta ƙwaya nawa ne? Saka abin zai tada maka hankali in ka je ka iske Kurfi da ƙananan watakan garuruwan da ke ƙarƙashin ta da waɗinta, ɗan sanda nawa ne? In ka je ka iske bindiga nawa ce? In ka je Kurfi ka iske Mota nawa ce ta ɗan sanda? Mashin nawa ne na ɗan sanda? Abin zai tada maka hankali. Saboda haka wannan magana an shayinta ba tun yanzu ba, tun lokacin da Buhari ya yi an yi wannan magana, ba ɗaya ba biyu ba, amma haka ake yin ta, haka take wucewa. Ba ma withdrawing ɗin 'yan sanda kaɗai ba, ya kamata a ce take yanke Najeriya ta ƙara 'yan sandan da suka kai 100,000 a lokaci guda. Na ji Sanata Abdul Ningi, ɗaya daga cikin jajirtattun, a not ba Abdul Ningi ba, Adams Oshiomhole, ya tashi yana faɗa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan jajirtattun sanatoci da ke gare mu. Last week a zaman majalisa yake gaya ma Senate President cewa dole ne su yi abin da ya dace a matsayinsu na 'yan majalisa a tursasa Najeriya ta ƙara jami'an tsaron da suka kai 100,000. Karanci a lalace miliyan 230 zuwa da 50, kana ɗan sanda 370,000. 'Yan sandan su ma wa'annan wa'anda za a yi withdrawing sai an tashi tsaye kansu. Ka san dalili? Ai yanzu su saboda sun sangarce dan wannan zaman da suke suna aikin boyi boyi na suke samun taro da sisi. Ɗan sanda da dama za ga cewa baya son ya tafi. Wani mutum ni na mun sani, gashi nan mun sani, tsohon kaza ne, tsohon dan majalisa, tsohon sanata, tsohon wani jami'in gwamnati, ya yi aikin ma ya gama makasai, amma har yanzu dan sandan da yake tare da shi yana nan liƙe da shi. Wasu kuma yara ne waɗanda kawai yara ne matasa suka je suka samu kuɗin Najeriya, baka san inda suka same su ba, ya ke halal ya ke haram, matasan yara suka riƙa ganin su da convoy ɗin ɗan sanda. 'Yan sanda na tsaron su dama da hagu. Wai wace irin lalacewa ce ta samu Najeriya? Wace irin rashin gaskiya ce? Wani irin cin amana ne wannan? Wannan babban cin amana ne na ƙasa da lalacewa ta ƙasa, wanda ba haka ake yi ba. A ce dukiyar al'umma da jin daɗin al'umma da walwala al'umma an tattara ta an maida su wajen wasu mutane kaɗan, while saura suna ji suna gani kuma suna da haƙƙi kuma sun san ƙasar su ce. Wata kan shi sanya maganar da Dr. Bashir ya yi magana yanzu na wa'annan yaran da ke yawo bisa titi da sauran wannan watakan bambance-bambancen da ke da kwai na wannan ɗan Najeriya ne wanda ba ɗan Najeriya ba tsakanin ma'aikatan gwamnati, kowa suna nan ana ganin bakin ciki. Ajin ku ɗaya da wannan yaro, tare kuke karatu, ɗan ajin ku ne ma bai da ƙoƙari da kila za su ansa, amma ya je wata mashahuriyar ma'aikata ana bashi miliyoyi. Kai ka kana nan saboda baka da kowa, an ɗauke ka local government ko an ɗauke ka aji, kana shan wahala. Ɗan ajin ku ne ka sani. Watakan bambancin na jin daɗin rayuwar kamar tsakaninka da shi kamar sama da ƙasa. Social injustice ne wannan. To ire-iren waɗannan bambance-bambancen da ake gani shi ya sanya Najeriya ba mai santa, ba mai ƙaunanta, ba wanda zai tsaya yi abin da ke da kwai tsakani ga Allah. Sannan kuma idan waɗannan abubuwan na ci gaba, shi ya sanya duk wanda ya samu dama sai ya ɓanna, sai ya ga cewa wannan dama ta ce. Kuma sannan kullum muna faɗi, ka ji tsoron aikin da wanda bai da abin da idan ya yi shi bai rasa komai ba. You should fear the action of somebody that has nothing to lose. To halin da ake ciki kenan. Saboda haka wannan magana da shugaba ya yi na cewa a janye 'yan sanda wajen guda 100,000 su dawo su tsare al'umma abu ne mai kyau, amma ya kamata ya wuce halshen magana fatan baki daga shugaban kasa. Dole ne ya faɗi ga mataki, ga abin da za a yi, wanda duk bai yi wannan ba ga mataki, saboda an sha bayi an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Amin. A Dr. Sama'ila Balarabe, wani tsokaci za ka yi dangane da wannan umarni na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na janye 'yan sanda daga manyan jami'an gwamnati? A kana ganin manyan jami'an gwamnati za su bi wannan doka cikin sauƙi?
To kamar yadda Dr. Musara ya ji ya dogon sharhi yanzu, yana da wahala. Najeriya ƙasa ce da ba abin doka, yana da wahala a ce an bi wannan dokai. Saboda ai su manyan jami'an gwamnatin ai ba su da gaskiya, ba gaskiya gare su ba. Shi yasa suke neman 'yan sanda tsare su. Ai shugaban kirki ne wanda ke da gaskiya ba sai an tsare shi ba. Me yasa suke zuwa su gina manyan manyan gidaje, dogo katanga, sai ka daga kai hula ka za ta haɗu ka ganta ka katangar su? Za a sanya wannan babu wai, amma wacce irin tamu ta gidajen mu ƙananan sai irin mai wuta. Za a sa katon kare saboda rashin gaskiya sun ɓoye kansu a tsare su, ba za su bari ba saboda ai ba doka ba hukunci. Inda doka da hukunci haka da ba a yi ba. Ba dalili za a ce wai wanda aka ɗauka ya tsare ɗan ƙasa rai da ɗaya ne a dokar ƙasa, constitution na ƙasa, rai da ɗaya ne, da shugaban ƙasa da talakan talaka wanda ke ƙauyen ƙauyen su ɗaya ne, kuma dole a kare doke shi, a kare rayuwar shi. Amma aka ɗauki wani mataki na hihiko, aka ɗauke su aka ce zuwa aka ba su tsaro saboda su ne shugabanni, su ne mene, su ne mene, su ne mene ne. Yau abin har ya zame musu jiki cewa in ma kamar wani abin biki ma ne ma so suke sun taho an masu zuga, an musamman 'yan majalisu masu riƙe da abin da makaman siyasa an masu zuga, har da extra motoci ake samu wanda ba na 'yan sanda ba. Kuma bindigogin su abin ma za bindigogi da gaskiya ake ba su na aiki, amma ai su 'yan sanda sun sani akwai 'yan sanda suke yawo burin burin ne, bindigogin nasu ba su ma da burushi ciki, wasu ma ba su tashi.
So da kaga wannan gyara za a bar shi inda gaske ne, dole ne a tauna tsakuwa dan a tsoro, a tabbata cewa an ƙarfafa shi, an yi shi in za a iya. Amma dai ban zaci an ba an sa wannan ƙarfin, wannan iko za su bi wannan doka ta shugaban kasa. Sai abu na gaba kuma, su kansu 'yan sanda da ake magana, ko da an zo an ɗauke su ana ganin za sun dawo da sun abin nan, tsakanin akwai aiki don 'yan sanda sa buƙatar sai an masu training. Training yadda mutane magana cewa mutane sun saba zuwa su jami'a, su hau motoci masu AC, ana tayar da su, su je in an taya su Abuja, su kwana gidaje masu kyau, an dawo su da an canjin su. To kaga sai mace da ake 'yan sanda sun koma kamar kawai ga sunan 'yan laba laba. To in su za sai an zo an sake rehabilitation din su, an ba su sabon horo, an tabbata cewa ɗan sanda zai dawo ya aiki da wani za a ɗauka an ba shi kayayyakin aiki. Baka na tsaro aiki, ɗan sanda Najeriya kayan aikin da ke shi na wasa ne bi da shi. Muna gani in kai comparing, ka kwatanta tsakanin irin bindigogin da muka gani AK-47 da AK-49 na bandits, in ka da 'yan sanda ga ba wasu bindigogi ba ne na 'yan sanda, su lalace, tsahi ne ba aiki. To sai an samu su kayayyakin aiki. Abin na gaba, dole ne ya zama wajibi 'yan sanda a inganta rayuwarsu, a inganta rayuwar 'yan sanda. Abin zai baka mamaki, ana an kama musu albashi, sauransu da ɗabi'unsu, ana zargin su ko da cin hanci da rashawa. Amma dai in kwatanta abin da ake ba ɗan sanda, kai ɗan sanda ma ɗan sanda ba kowa da kowa ma Najeriya ai ba daɗi yake ji ba, ne ma'aikatan albashi ne. Dole sai ya inganta rayuwar kowa da kowa da su 'yan sanda, sannan su sai aikin da ya kamata su yi. Amma bai yiwuwa a ce an saki abu saka kai haka ka ce ana so a aiki yadda ya kamata. Wannan ba daidai ba ne ba. Ta mutane wata magana ta yawan 'yan sanda, ai na kan wani rahoto kwanan nan wanda lokacin gwamnan jihar Katsina Malam Aminu Bello Masari a 2020 ya faɗi cewa a Katsina State akwai ƙananan hukumomi guda biyu, 'yan sanda guda 30. Mai ƙananan hukumomi guda biyu Katsina guda 30 gare su. Kuma cin wannan abin nan ƙananan hukumomi guda biyu, guda abin nan bindiga 10 gare su, bindigogi 10 gare su. Saboda Allah, a lokacin da muke cikin yawan al'umma, lokacin rashin tsaro, ya za ka ce ka samu tsaro a wannan wurin? Ya za ka yi ka samu tsaro? Shi yasa mutane mata kai ba su ma so su je wurin 'yan sanda su kai wani korafi. Dan sanda saboda sai ce ma bai abin zai iya yi. To kaga yanzu ba batu ake da tsaro. Mun tsaron cikin gida, kamar yadda doka ta zo ciya ne cewa shine dan sanda shine ke nauyi na samun tsaron cikin gida. Dan ya soja ƙarfi. Dole shi ke da internal security. Amma in ka je ƙasashe, abin da zai ba ka mamaki ko ya burge ka, ƙasashe na wasu ƙasashe, za ga 'yan sandan nan in ka je biranen su sun wanzu a gasu nan suna aiki yadda ya kamata. Hatta kayayyakin ɗan sanda sai ya burge ka. In ka ga hular ta burge ka, in ka takalmi sai ya burge, komai naka sai ya burge. Kuma ɗan sandan nan bai tambayi ka ce ba wani abu. Saboda ma yana discipline, yana da'a. Dama kila an kula da jin daɗin rayuwar shi, kila abin da yake buƙata da kayan aiki da an bashi. Abin zai ba har tura abin Afirka haka za ka gani a Rashidu. To amma Najeriya sai mu kan mu tambaya, me yasa mu namu Najeriya ko bai lalace? Kaga akwai lalacewar shugabanni wanda ba su sauke nan da Allah ya dora musu. Shugaban Najeriya sun sa zalunci a cikin zukatansu. Daurin wanda Allah ya dora musu ba saukewa, kowa kan shi ya sani. Kuma akwai lalacewa ta mu mabiya, mu kanmu mabiya ba mu san ƙasar mu. Yawanci abin da ke faruwa da mu ake edin kai ta wannan banditry da ake yi, inda 'yan ƙasa ba su ba da goyon baya ba a Bashiru, abin bai faruwa. Kwana kwana na wani video clip yana yawo a nan cikin ƙarƙashin hukumar Kanke, mutu uku na gani yana yawo. Su ban abin informers ne, manyan mutane suna su suka ba da bayani an kama wannan, su suka ba da bayani an kama wannan. Abin takaici ne wanda ke cikin daji, in wanda ke cikin gari bai gaya mai ga wani ba, bai zo ya kama shi ba. Amma sai ga wanda ke cikin daji ya taho tinkis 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 har gidan mutum, ya je ya kokosa ya kama shi da iyalin shi. Me ke wannan ba lalacewa ba? To Najeriya abu shi na faɗi cewa matsalar tsaro ɗin nan ya kamata duk abin da ake gunta farka. Kuma wallahi in za whatever it takes, in za a kashe kuɗin Najeriya kan tsaro, to ya kamata a kashe a cikin Najeriya. Ba gwamnati suna zuwa wai sai yin budget ba kan wai capital 81%, 90%, 60%, wallahi ba shi ba ne ba. Wallahi a zo a fuskanci tsaron nan da rayuwar al'umma, to shi zama fita. Allah ya sanya wannan umarni da shi kaza ya ba da yayi amfani da ƙarshen shi ne iko ya sa su yi. Amma an bai kasa ba ƙarfin iko ba, to ya tabbatar ma shi ba za su yi ba, sai mu ce Allah ya sauke.
Amin. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsarin kariya ne mafi dacewa ga jami'an gwamnati a Najeriya?
To wato abin da ke faruwa, kusan ni cikin bayanin da ake ta yi ma hashi wanda shugaban kasan ya ba da, ni tsakani da Allah ban ma goyi bayan su kansu civil defense ɗin a ce a ɗauke su je su riƙa tsare wannan masu hali ba. Civil defense kamata ya a ɗauke su a je a sanya su su tsare mana makarantunmu inda 'ya'yanmu suke, sannan kuma a kai su cikin unguwanni inda babu outpost. To ya kamata a ce akwai civil defense post da ya kamata a ce suna tsare. Ni wallahi ban goyi bayan a ce wai su ma tafi su ɗauki civil defense ba. Ai su ma civil defense din jami'an gwamnati ne kamar yadda police suke. Saboda haka su je su nemi private securities mana wanda za su riƙa tsare su. Ina ganin kamar shi yafi ma a kai. Kuma yanzu abin da ke da kwai yanzu, maganar da tambayar da kai Rashid, na ji da anta, abin da ke faruwa shine wato tsari da kake gani na ɗan sanda a Najeriya.
Shine tsari mafi kyau a da lokacin da Najeriya take Najeriya da take son tsaro, take kan tsari da zaman lafiya. Zaka iske cewa shi ɗan sandan wato an yi mai tsari mai kyau yanda zai aiki ba tare da matsala ba. Na farko, kamar duk dogon sharhi yanzu da malamai suka yi, zaka iske ɗan sanda yana da albashi mai kyau. Ɗan sanda a hukumar 'yan sanda take ɗinka mai uniform, a cire mai cikin albashi a hankali. Shi yasa sai ka gan shi takalma gwanin kyau, uniform gwanin kyau, in ya fito gwanin kyau. Sannan kuma 'yan sanda suna da abin da suke cewa police clinic. Ma'ana ba sa shakkun rashin lafiya nasu da na 'ya'yansu da na iyalansu. Sun san ga inda za su kai 'ya'yansu ko iyalansu hankali kwance, ko suna nan ko ba sa nan, ko suna filin daga wurin dai kwantar da tarzoma ko wani abu mai kama da haka. In dai iyalansu ba su lafiya, akwai asibitin 'yan sanda, police clinic. Sannan akwai police children's school. Ɗan sanda baya shakkun ya ɗauki ɗan shi ya kai makaranta mai tsada inda za a dinga caje shi ya kasa biya. A'a, gwamnati ta tanadi police children's school inda zai kai 'ya'yan shi. Ɗan sanda an tanadar mai fansho mai kyau. Ɗan sanda an tanadar mashi wato police barrack, inda wato nan zai zauna in yana son ya zauna a barikin 'yan sanda kenan. In kuma ya aje aiki, akwai fanshin shi mai kyau da zai sa ya iya gina gida ya zauna lafiya. Ɗan sanda yana da duk irin waɗannan tsarin kamar yadda da Najeriya ta ɗauko. Ka gaya man yadda za a bashi cin hanci ya ansa? To amma yanzu ka duba, ka je junction junction a garin nan, mu ɗauki kamar Katsina in particular, zaka iske akwai inda zaka je ka iske motar 'yan sanda da ake aje ta a wurin sai ta sati 3 bata motsa daga wurin ba. Nan take. Ni ina jin ko 'yan sanda in an yi canji zuwa suke, Prof, ban sani ba ko su je office su canja su dawo su iske motar nan wurin. Amma wallahi in ka je ka iske ita kanta motar nan inda take ta yi kura, ta abin ta yi komai, ba ta motsi. To ina ga ka rugo da gudu ka ce ma ɗan sanda ya taho, gashi ana wani ɓanna, da me zai je? An sha ganin inda statement za ka je kaiwa na wani abu da ya faru a police station, sai ɗan sanda ya ce maka ka je ka siyo takardar da za ka rubuta da da za a rubuta da shi. Mu 'yan sanda sun je suna zare ido ga talaka akan wani abu bai taka karya karya ba, ba kamar in suna tare da shugabanni. Su ne za ga sun duro, ana kakkare wancan, ana tuttura wannan, ana wancan can, ana wancan. Hatta bankuna da suke ɗaukar 'yan sanda suna raka su ɗauko kuɗi da kai kuɗi da wani abu mai kama da haka. A doka ba cewa aka yi ɗan sanda ya musu wannan aikin ba, su samu security, private security wanda za su yi musu. Su wannan kawai aro ne ake ba su. Saboda haka wannan jawabin da shugaban ƙasa ya yi, ya yi shi akan daidai, sai dai Allah ya sa kada ya zama irin sauran jawabai da ake yi, a yi shi a baki babu action, ba a gani a ƙasa ba. In dai har da gaske ne, to muga 'yan sandan nan sun dawo cikin al'umma yanzu, an sake ba su sabon training kamar yadda malamai suka ce, an sake girgijewa, an tankaɗe, an rauraye, yanzu sun koma aiki za su yi domin al'umma. Abu na ƙarshe akan wannan shine, ai magana da ake na magana ɗaukar 'yan sanda da ƙarin ɗaukar 'yan sanda, malamai sun yi bayani, amma ni abin da ke ta kallo shine ai ana barin kyau ne aka ce tiran haihuwa. Wato yanda ake ɗaukar 'yan sandan a Najeriya shine abin tambaya. Zaka iske ba ɗauka ake yi ba ta tsarin ɗaukar 'yan sanda na mutanen da suka cancanta a ɗauke su, yaran nan a ɗauke su su zama 'yan sandan wanda suke da abin a cikin zuciyarsu, suna son aikin, suna son komai, kuma they are dedicated akan aikin. Magana ce ta a zo in za a ɗauka a raba slots, kowane ɗan siyasa a ce kai kawo naka wani da yanzu ina tabbatar maka zai yi wahala kaga wanda ya applications ɗin nan na ɗan sanda da immigration da wane ne da aka yi, wanda bai samu wani wanda ya kai mai takardar shi ya makale ba da cewa da Allah wane ga yaro na, ko kuma ni ma na zo ne ka taimake ni. Yaushe za a ce ɗauka aiki a Najeriya na jami'in tsaro ya koma hanya, kai tunanin kuma za a samu jami'an tsaron masu inganci? In ba an dawo an gyara wannan tsarin ta yadda ake ɗaukar 'yan sandan ba, a ɗauki jajirtacci kuma bisa tsari na amana ba alfarma, dan a yi ma ƙasa aiki, wanda suke sha'awar aikin su shiga su yi shi ba dan albashi ko wani abu da ake samu ba, dan ƙoƙarin kare ƙasa da tabbatar da samun tsaro da zaman lafiya, to shine za a samu 'yan sanda na gari a Najeriya da Najeriya za ta transforming a samu wannan maganar tsaro da muke. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu tsaro a ƙasai gaba ɗaya.
Amin ya Allah. To masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ne ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. A Farfesa Muktar, wani tsokaci za ka yi dangane da rahoton rundunar sojoji na cewa barin al'umma su kare kansu na ɗaya daga cikin dalilan da ke ƙara rubuta matsalar tsaro a jihar Filato da ma sauran jihohi a ƙasar?
Na ji shi wannan mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya ya yi magana, shi Major General Indagi ya yi wannan magana cewa yana ɗaya daga cikin abin da baki kila lalata al'amuran ma baki ɗaya. Wannan barin mutane da ake cewa su ɗauki hukunci da kansu ko su kare kansu. Kuma wannan daman sanannen abu ne. Ai tun da Allah ya yi duniya daman ya yi ɗan adam, Allah ya halicci ɗan adam, ya ba shi freedom da yawa. Freedom of ownership, wato kan ka samu abu, ka mallaki abu.
Mallaka.
Mallaka kenan. Association, ka shiga hudda da wanda kake so, ka motsa daga wani wuri zuwa wani wuri, ka yi duk abin da ya kamata, ka yi numfashi, ka ci abinci, ka nemi kuɗi, ka yi waye. Amma saboda mahimmancin zaman lafiya, sai dan Allah da kuma da ɗorewar shi ɗan adam ɗin, sai Allah ya ce duka wannan freedom ɗin da na baka, ka tattara su ka miƙa ka ba wasu al'umma su aje maka, wasu mutane su aje maka dan ka ji daɗin shi. Su wane ne aka ce a miƙa mawa? Shugabanni da sauran jami'an tsaron. Dalili, Abdulrashidu, idan aka ce in a bakka da ni da kai, in kai man laifi in rama, to ai kila na fi ƙarfin ka, saboda haka ramuwar da zan yi tafi ƙarfin laifin da kai bani. Idan aka ce in yi ownership, wannan na mallaki wannan mota ta ce, amma ba wanda zai tsare man mallakar, to in ka gamu da ni za ka ƙwace mota ta zama taka, saboda ka ni ƙarfi. Kai ma kana tafiya wanda fi ƙarfi zai ƙwace. In mace ce, matarka ce, tana da kyau ka aure ta, haka abin yake. To wa ke tsare maka wannan? Su ne shugabanni da jami'an tsaro. Saboda haka daman ai inda lalacewa take shine a ce al'umma a ba su da kansu. Duk inda aka ce al'umma a ba su da kansu, wanda ya ma wani laifi shi zai ɗauki mataki ya rama, to cin zalin da hin ƙarfi da jahilci ai ya zo. Kowa ya san asasin wannan matsalolin da ke da kwai asalinsu na arewacin Najeriya, issue na manoma da makiyaya. Manomi ya yi noman shi, makiyayi ya zo ya cinye. Makiyayi ya zo ya ɗauki martanin da bai dace ba, bai kai inda ya kamata, ko kuma ya kai neman haƙƙi wajen hukuma ta ƙi neman masa haƙƙin shi. Da ƙarshe sai wajen martani sai ya abin da ya wuce abin da aka yi masa. Ai shine matsalai tsakanin mazauna. Yanzu ka je Jos ɗin nan da ake cewa watakan settlers da menene indigene, mazauna waɗanda suka zo neman arziki. Kuma kowa Allah ya san, kamar yadda na ga maka, freedom ne. Allah ya ce ka yi tafiya, ka nemo arziki, ka je ba ka yaɗu bisa doron ƙasa. Amma wa zai tsare maka wannan? Shugabanni da jami'an tsaro. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dagulewar da ake samu a halin yanzu al'amarin tsaro shine da aka ce yanzu gwamnati take ma faɗi da bakinta, ba mu iyawa, mutane ku kare kanku, mutane ku ɗauki mataki. Shi sanya abin sai ya ƙara ruruta ya ci gaba. Ba wani sabon al'amari ba ne wannan. Saboda haka gazawa ce ƙarara ta gwamnati a ce ta ba al'umma a ce su ɗauki mataki da kansu. Abu na gaba, kamar da wannan jawabin da kuma jawabai na gaba, yaya kana neman sulhu tsakanin wanda aka zalunta da wanda ya zalunce, tsakanin wanda yake jin tsoro da wanda ake ji ma tsoro, amma an zo sulhu ka ba ɗaya da makamai kama hanya ya tafi? Ina za a samu zaman lafiya? Ko bai dawo ya cuce ka ba, har abada akwai wannan fargabar. Za ka ga ya zalunce ka, ka yi haƙuri, saboda ka san abin da ke hannun shi. Saboda haka magana ce ta political will, magana ce ta sauke nauyi da ake fama ake magana. Yan shugabanni, Allah kun zo kun roƙe mu lungu lungu, sako sako, kun ce mu zaɓe ku, kun yi alƙawarin za ku kare mu mutuncin mu da martabar mu da kiman mu, za ku kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Ku je ku yi haka da gaggawa. Su ko mutane talakawa su ba su duk goyon bayan da ya kamata, su ji tsoron Allah, su yi shugabanni biyayya, kuma kada su ci duniyar shugabanni don a samu zaman lafiya.
Dr. Sama'ila Balarabe, wani sharhi za ka yi dangane da wannan rahoto na rundunar sojoji na cewa barin al'umma su kare kansu na ɗaya daga cikin dalilai da ke ƙara rubuta matsalar tsaro?
To gaskiya ni ina da wannan ra'ayi cewa ba ni ra'ayin cewa abu jama'a wai su riƙe makamai, saboda alhakin gwamnati ne ta tabbata cewa ta inganta rayuwa kuma ta tsara rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Da gwamnatin ta gaza kaya kenan ba za ta iya ba, kila sai ta sauka wata zo ta yi abin da ya kamata ta yi. Dan adam sai ana sa mai sanki, sai ana taka mai birki na su a zaman lafiya. Bai yiwa a ce wanda nauyi na al'umma, kamar yanzu nauyin a gidanka na magidanci, kai nauyin ka ne sai ka ce dan dan kaɗan ƙarami, dan ƙarami kila wanda rarraye yake ka ce kaga ba adalci ba kenan wurin. Saboda haka ba wani ko tankiyawa ba cewa shugabanni nauyin su ne inda ke da matsalar tsaro su za su yi maganin ta, amma aka ce jama'a wasu ɗauki wannan mutane wai makamai su riƙe, to ai dama yanzu wani suke da makamai, suke da makaman sun same su ta hanya ba mai kyau ba, yanzu an sasa wahala ne. To ina ga shi ma wanda dama ya samu dama, dama an zalunce shi, yana ganin an zalunce shi, yana neman ya rama, sai ka ce shi kenan wai zaman lafiya, zaman lafiya ba. Kuma muna fatar da Allah ya sanya aka samu zaman lafiya, saboda Allah shine mai yi. Ya yanzu ya za a ki ganin za a bi ɗaya da kuma mutane an so da makaman, ya za a an so su ka kenan wurin za a yi saka da kwata kenan wurin.
Saboda haka abin da muke kira gwamnati shine abin da nauyin da Allah ya dora mata na tsare al'umma shine kamata ta wanzas. Kuma duk inda jama'a suka koka, ya kamata a je a kai musu ɗauki, amma ba a ce musu su kare kansu ba. In har za ka kare kanka kenan wurin, kai za ka ba kanka ilimi kenan wurin, kai za ka ba kanka komai kenan, wanda nauyin gwamnati ne. Kuma wannan kare ilimin, wannan ba kare kan, wannan ba tsara shine abin na farko a cikin constitution. Babban aikin gwamnati shi ne kiyaye al'umma da kuma da dukiyoyinsu, shine mai muhimmanci. Amma da abu zai biyo baya, sai an samu, za a samu wannan can. Saboda haka muna fata gwamnati za ta ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka ta hada waɗancan masu kashe mutanen su, kuma waɗannan wanda suke hannun su ma ɗauki mataki kansu. Duk makaman da suke hannun su, hanyar da ta kamata a je a anso su waɗannan makamai, ko ba yanzu ko nan gaba, yanzu cewa dai ko ba a duka ba, a samu sauƙi cewa irin bazan da ake samu yanzu sakamakon yawaitar makamai a hannun al'umma cewa ya ragu a nan gaba.
Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, ta yaya gwamnati za ta iya ƙwace waɗannan makamai daga hannun al'umma ba tare da ƙarin haddasa rikici ba?
To, wato abin da ke akwai shine, tun asali dai ita gwamnati ta riga ta san yadda rikicin yake. Shi wannan mai yawa da mai magana da yawun wato gwamnatin sojoji ya yi magana ne a Jos akan rikici tsakanin makiyaya da kuma manoma da ke can. To, ya yi magana ne lokacin da yake ƙoƙarin nuna cewa harin ramo gayya da ake yi a ban mutane, wannan ya tashi ya kare kanshi, shi ma in wannan ya kai har ya kare kanshi, ba zai haifa ɗa mai ido ba. Bai kamata a yi haka ba. To, gaskiya haka ne din, amma abin da ke faruwa shine, tsakani da Allah, gwamnatocinmu na Najeriya su suka bar wannan abin ya kai yadda ya kai. Wannan abin da ke tsakanin makiyaya da manoma a Najeriya ya kai shekara 100 ana fama da irin wannan matsalai. To, har aka kai matsalar ta kai ga cewa kowane zai iya mallakan makami ya yaƙi ɗan uwansa ba tare da an zauna an yi sasanci ko an yi dialogue an gano takamaimai wai wannan matsalar me asalinta, ya ya kamata a magance ta, me ya kamata a yi. Abin da ake yi kawai shine wato kuma abin da muke cewa wanda ake cewa conflict tree, shine maimakin a duba root din a gano meye matsala, a kwakulo wannan wato saiwai a ture gaba ɗaya, sai muke kawai sare rassan da ke sama. Masana na san wanda suka san issue na peace building, na sasanci da wani abu, sun san abin da ake magana, irin waɗannan theories ɗin na cewa irin su wato onion theory, su wannan iceberg ɗin nan, su wannan conflict, duka dai wasu hanyoyi ne na yadda ake gano asalin matsala da kuma yadda za a magance ta. Sau da dama gwamnati ba ta engaging waɗanda ya kamata a yi amfani da su a communities da masana da wato duk wani wanda ake tunanin a tabbata an gano matsala na ayi maganin ta. Kullum kawai abin da gwamnati take amfani da shi kawai fa abu ya faru, to shikenan, a daƙile abin, shikenan. Amma a ce gwamnati ta sa masana su je su yi bincike su gano cewa me asalin rikicin nan, me ya kamata a yi a magance shi, kuma sannan ba a ajiye faɗin ba kawai, wani ƙoƙari za a dinga yi lokaci bayan lokaci a ga tabbatar da cewa an yi solving wannan matsalai. To wallahi ba matsalar Plateau kaɗai ba, da duk matsalolin insecurity da muke fama da su a Zamfara da Borno da Katsina da sauransu, da wannan shine zaka ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ciki. Allah ya sa mu gani.
Amin. Masu kallo da sauraro, duba da lokaci, a nan za mu daga ma shirin na Gamzaki aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da YouTube @AlfijirRadio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fata alkhairi.